Rukayya Naja'it ke muku lale a daidai wannan lokaci na shirin Gani Ya Kori Ji. Shin ko ka san zafin raɗaɗin raba masoya a daidai lokacin da masu kutse a soyayya ke ci gaba da baza kafasitinsu? Burin masoya shine aure da samun 'ya'ya. To amma ina batun tarbiyyar yara a wannan lokaci? Mata a dangare, wani irin gudumawa mata ke baiwa a wajen ci gaban al'umma a yankinku? Wannan da ma wasu rahotannin za su zo muku a shirin Gani Ya Kori Jinmu na wannan mako. Ku buɗe idanuwanku, ku kakkaɓa kunnuwanku, ku gyara zama, ku sha kallo. Ana gina soyayya a bisa yarda, ƙauna da kuma amincewa da juna. Sai dai da yawan masoya ba sa samun cikan burinsu a yayin aure, domin kuwa a ƙarshe ana samun masu kutse a cikin soyayya. A wannan rahoton da wakilinmu ya duba mana batun masu kutse a soyayya, wato late comers, da kuma tasirinsu.
A mafi yawan lokuta, soyayya na taka muhimmiyar rawa wajen ƙulla dangantaka tsakanin namiji da mace, wanda idan har ka yi sa'a takan kai ga aure. Wannan karsashi shi ke zaburarwa zuwa ga ɗaukar dogon lokaci da masoyi kan ɗauka wajen hidimar masoyiyarsa ba tare da gajiya ba. Kamar yadda masu iya magana kan ce, sa kai ya fi bautawa ciwo. Duk da wannan ci gaba da aka samu, ana iya samun kutsen wani mutum cikin wannan alaƙa da ake kira da latecomer. Latecomer na nufin sabon mutum da ke shigowa a cikin wata dangantaka da aka daɗe ana yi, amma cikin ƙanƙanin lokaci ya nuna cikakkiyar niyya da shirin aure. Sau da yawa wannan sabon mutum kan zo da ƙwarin gwiwa, sihiri ko kuma wata dama da ke jan hankali, wanda hakan kan sa a samu sauyi a alaƙar da ake ciki. A ƙarshe sai ka ga cewa shi ne ya samu damar ci gaba dangantakar har ma ya kai ga yin aure.
Idan aka wayi gari wanda ya fika ya zo, wala za su yi dumping ɗinka. Ni ma idan wanda ta fita ta zo, zan yi haƙuri in ba ta haƙuri, rarrashe ta, in yi dumping ɗinta, in ɗauki wacce take ɗan wani abu, ni ma in ɗan huta, ko ba gaskiya?
Wannan in dai so na tsakani ga Allah nake mai, gaskiya ba zan rabu da shi ba.
Ya nuna ra'ayi a kaina, zan duba idan irin son da nake yi wa saurayina ya fi wanda nake wa wancan, to gaskiya zan haƙura da shi, saboda kin ga tun da a tare muke da wancan, ba shi wannan ɗin ba. Zan nuna masa ya je ya nemi wata kawai.
Eh to, gaskiya zan ji ba daɗi.
Gaskiya kai ba ma zan iya kula shi ba, don gaskiya ni saurayi na ya riƙe ni sosai da amana, ni ma na riƙe shi. Don haka gaskiya late comer ma ba zan iya kula shi ba gaskiya.
Lamarin latecomer na nuna yadda wani sabon mutum zai iya shiga tsakanin wata dangantaka da aka gina, duk da cewa ɓangarori biyu na iya kasancewa suna da fahimta mai kyau a tsakaninsu.
Da gudu ma zan tafi, saboda wannan talaucin ba zan bari ya kashe ni ba. Tana da kuɗi, kin ga huta zan yi a gidan ta bacci, ko ba haka ba? Ba cin amana ba ne ba. Shi talauci ai haka yake, ko ba kuma ta amince za ta aure ni, ko ba haka ba? Kin ga zama zan yi a talemo in ci in kwanta in yi bacci.
Ga mai kuɗi, ni ma inda zan huta, ni ma jiki da jini ina son hutu. Yawwa, zan je inda zan huta ni ma. Allah yana gani, wannan tana da ɗan kuɗi a hannunta, ni ko ban da kuɗi ma in je inda hutu zan huta. Wacce ita ma da bani da kuɗi na ce ta je inda za ta huta, ni ma in je inda zan ɗan huta in sarara. Yau soyayya me Alhaji ta fi kuɗi ne?
Soyayya kuɗi?
A ba ta fi kuɗi ba. A yanzu ba wani soyayya, duk da mu da 'yan matan duka fake love ake yi. Yawa, duka fake love ake yi, kowa yana soyayya ne based on abin da yake gani yake so.
Haka kuma, wannan lamari na bayyana cewa a harkar soyayya, tsawon lokaci kaɗai ba ya iya tabbatar da ɗorewar dangantaka. Abin da ya fi muhimmanci shi ne gaskiya, fahimta da kuma shirye-shiryen ɗaukar nauyi a kan lokaci.
Sai dai kuma idan ka miƙa wa Allah al'amuran a lokacin da ka ji zafi, ka yadda da ƙaddarar da Allah ya ƙaddara maka a lokacin, sai Allah ya baka mafitan da tafi wannan.
Na duk inda zai ji ciwon abin da zan rama lokacin, na san na sani ma ai dole in rama. Ina ai iya wuya sai ma na raba su. Ko ta wani hali ne ai sai sun rabu.
Ko da yake ra'ayoyi sun bambanta a tsakanin mutane, wasu na ganin cewa ƙaddara ce ke tafiya da irin wannan lamari, domin a ƙarshe wanda ya dace da wani shi ne zai kasance tare da shi, ko da kuwa ya zo a ƙarshe. Hausawa kan ce, wanda ya zo da wuri ba shi ke da rabo ba, wanda ya dace shi ke samu.
To kun dai ji, ashe a soyayyar ma wai har da late comers, sai ka ce wasu 'yan primary school. To haka kawai kana cikin soyayya da mutum, wai kawai sai wani ya zo ya yi wuf da masoyiyarka ko da masoyinka. To sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Tarbiyyar yara ta dogara da rawar da iyaye ke takawa wajen gina halaye na gari a cikin 'ya'yansu. To amma wani irin ƙoƙari ya kamata iyaye su yi domin tabbatar da cewa 'ya'yansu sun samu tarbiyya ta gari? A wannan rahoto na Kim God ya duba mana nauyin da ke kan iyaye wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. Ga kuma wannan rahoto da ya haɗa mana.
Uba shine namiji da ya haifi yaro wanda ke bayar da jagoranci, kariya da kuma tallafi ga iyali. Bayan alaƙar jini, ana sa ran uba ya kasance abin koyi, yana koyar da tarbiyya, kyawawan ɗabi'u da kuma ɗaukar nauyin yaro. Iyaye kuma su ne waɗanda ke da alhakin raino, kariya da jagorantar da yaro tun daga ƙuruciya har zuwa girma, wanda hakan ke sa su su zama malamai na farko da yaro ke haɗuwa da su. Domin ayyukansu da shawarwarinsu kan taimaka wajen gina halayya da makomar yaro.
Mu iyaye, akan yadda za mu yi ma 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau. Waɗansu suna da kuɗi da za su yi ma yara tarbiyya. To wannan waɗansu sun doka kuɗin nan sun bar yaransu sun lalace, su hau motoci, su yi wannan, su yi wancan. Ko da ma yaro ya laifi, in gwamnati suka kama shi za a mashi hukunci, sai ka ga baba ya ce bai yarda ba. To amma in dai ni uba ne, yaro na je aikata bala'i, abin da bai kyau ba, ko ni ma zan je gaba dan sandan ce ku yi mashi horo. Ka ga wannan na kyauta. Allah ma zai ji daɗi da ni domin na yi abin da ya kamata. To waɗansu iyaye ba su yi haka.
In yaro ya laifi, jama'a ne suke what? Suke koya ma yara tarbiyya. Amma yanzu in ka gan yaro yana abu, kana ce mashi kai ga abin da yaro ne yake ba yana abu mai kyau ba, sai iyayen su fara what? Wani ma za su kai ka wajen hukuma su ce don mene za ka yi magana, zamani shi ne wannan. Iyaye, mu koya ma yara tarbiyya, mu koya masu girma domin su ne what? Su ne shugaban kasa, shugaban na gobe.
Masana sun bayyana cewa ingantacciyar tarbiyya ta haɗa da soyayya, kyakkyawar sadarwa, koyar da ɗabi'u na gari da kuma samar da muhimman buƙatun kamar ilimi, kula da lafiya da kuma goyon bayan zuciya.
Iyaye ba su ma yara tarbiyya na in yaro ya yi abu mara kyau sai a duke shi. Amma yanzu ba a yi, da ana dukan yaro in ya yi abin da ba daidai ba don ya samu ya yi gyara.
Sun jaddada cewa idan iyaye suka taka rawa da ta dace, al'umma baki ɗaya za ta amfana.
Tabbas haka wannan zance take, domin kuwa idan ka bai wa 'ya'yanka tarbiyya ta gari, za su girma su zama abin alfahari ga iyayensu da kuma al'umma ma baki ɗaya. To masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin Gani Ya Kori Ji zai ɗaura a inda muka tsaya.
Ke ke da gaskiya, amma babanki zai ce surukinki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna
Ina matan
Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Barkanmu da dawowa. Kar ku manta, kaman ko da yaushe, shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. A bar alfaharinmu kuma a bar alfaharinku. Mata adon gari, idan ba ku ba gari. Wannan ke nuna tasirin da mata ke da shi ga siyasa, tattalin arziki da kuma ci gaban al'umma. Mata da dama a duniya sun yi rawar gani na fannoni daban-daban. Sabira Aliyu Abubakar ta duba mana irin gudumawar da mata ke bayarwa ga al'umma, ga kuma rahoton da ta turo wa shirin Gani Ya Kori Ji.
Leave my sight!
A wani lokaci da ya gabata, ba a sauraron muryoyin mata kuma an taƙaita mafarkansu ta hanyar al'ada da ƙuntatawa, amma ko a irin waɗannan lokuta, jarumtaka ta daƙile wannan shirin. Jagorori masu fafutuka kamar Funmilayo Ransome Kuti, Gambo Sawaba, Laila Dogonyaro, Margaret Ekpo da sauransu sun jajirce wajen ƙalubalantar ƙalubale, suna fafutukar neman haƙƙoƙi, ilimi da kuma samun gurbi a teburin yanke shawara.
She's a woman holding on so tight.
A yau wannan gadon tarihi na ci gaba da rayuwa.
In har gwamnati ta dubi yanayin mata, ta taimaka musu, kika ga cewa mata za su samu aikin da za su yi, mata za su riƙa zuwa makaranta, mata za su iya zama suna sulhu akan ƙorafe-ƙorafen da ke tasowa.
Abubuwa sun canza, ba kamar da ba ne. Mata da dama suna yin abubuwa yanzu, kuma tunaninmu shine cewa nan gaba za a samu mata da yawa ɓangarori iri-iri.
Dangane da wannan ci gaba, Aisha Gambo, 'yar jarida mai bincike da kawo mafita wadda ke da gogewa na shekaru 8, na amfani da dandamalolinta wajen bayar da labaran da suka dace, tare da nuna cewa tasiri bayi da jinsi.
Matsalar safaran yara mata daga ƙauyuka zuwa birane domin su yi aikatau da sauransu. Idan ina neman ƙididdiga irin wannan, nakan rubuta saƙo zuwa wannan ma'aikatan da ke da wannan alhakin. So sun san da zuwa na, cewa na zo ne fa aiki ba wasa ba. So da dama mata, idan kin ce aikin zaki yi, ki je yin aikin.
Ga Tani Bawa, ma'aikaciyar gwamnati da ke rayuwa da naƙasar jiki, tana rungumar ci gaba tare da tunatar da al'umma cewa ƙwarewa ba ta ta'allaka ga iyakar jiki ba.
Abun da masu kafan nan ke yi, waɗanda suke kiran kansu disabled people, wanda suke da kafansu da hannunsu da idanunsu suke yi, ni ma ina da wannan burin cewa sai na yi, sai na kai yadda suka kai. Ni ma sun ja mota zan ja, ni ma sun yi aiki zan yi, ni ma sun je makaranta zan yi. So ban bari zuciyana ya mutu har in zo titi ina bara ba.
Ɓangaren ƙirƙira kuma, Fatima Muhammad Salis, wadda aka fi sani da Sals Fatiti, na gina hanyarta, tana gano muryarta a matsayin mawaƙiya kuma marubuciyar waƙa, duk da fuskantar shakku.
A cikin zuciyana ina jin daɗin abin da nake. In za ka yi abu, ka yi abu don Allah, ka ji daɗin abin da kake, ba wai za ka yi abu don wani na kana son kwaikwayi wani ba. Ina da mijin da yake supporting ɗina 100%, 'yan uwana da abokan arziki da kuma yarona. Ko ina ina zuwa da shi.
Hard, hard, show me love fast.
Yayin da waɗannan mata ke ci gaba da ɗagawa, tafiyarsu na haifar da tambaya: me kuma za a iya yi don tabbatar da cewa kowace mace da yarinya na samun damar bunƙasa?
A ba da inda mata za su iya zama safe spaces kenan, inda in mata sun samu wahala ko ana cin musu mutunci, za su iya su gudu su shiga wannan wurin su samu mafaka. Akwai shari'u da ke taimaka ma wannan. Muna son a ce ma akwai special courts, specialized courts, wato kotunan da na musamman da za su saurari mata.
Tare, Aisha, Tani da Fatima na nuna jarumtaka da ƙuduri, suna maimaita kalaman Ngozi Okonjo-Iweala cewa makoma ta waɗanda suke da ƙarfin gwiwar tsara ta ce.
Al'ada jigon rayuwar al'umma, kuma tana taimakawa matasa 'yan bana bakwai sanin asalinsu. Wannan ya sanya masarautar Haɗeja gudanar da wani gagarumin biki na cika shekaru 120 da turjiya ga Turawan mulkin mallaka. Sani Labaran Salisu ya kasance idon gani ya kori ji a gurin wannan biki, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Gwamna Umar Namadi ya jagoranci bikin shekaru 120 da tarihin jajircewar Daular Haɗeja wajen ƙin amincewa da mulkin mallaka a shekarar 1906. Bikin mai ƙayatarwa ya jawo halartar manyan baƙi daga ciki da wajen jihar Jigawa, inda kuma aka ƙaddamar da gidan tarihi na Daular Haɗeja wanda ke ajiye da ɗimbin al'adun gargajiya na daular. A matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen, an ƙaddamar da wani littafi da ke bayani kan tsohon gidan sarautar daular da kuma irin abubuwan da suka fuskanta a lokacin mamayar Turawan mulkin mallaka, tare da haskaka irin dogon tarihi mai ɗorewa na al'ummar yankin. Haka kuma, an zagaya da Gwamna Namadi wuraren tarihi masu muhimmanci da ke faɗin daular, inda aka nuna masa zurfin al'adu da tarihin yankin. Bikin ya kai ƙololuwa wajen gagarumin hawan daba wanda ya nuna alfaharin al'adu da haɗin kai al'ummar yankin. Gwamna Umar Namadi ya yaba wa Daular Haɗeja bisa jajircewarta, haɗin kai da kuma ci gaba da sadaukar da kai wajen kula da jin daɗin al'ummarta. Ya kuma godiya ga Sarkin Haɗeja, wanda shi ne shugaban Majalisar Sarakunan Jihar Jigawa, bisa jagorancinsa da kuma goyon bayan da yake ba wa gwamnati.
Paramount than our own personal interest. The character displayed by the Councillor for Education is also something that need our civil servant and our political office holders to emulate.
Jama'a, ba mu da abin da za mu gaya wanda ya wuce mu yi muku addu'a, musamman mutanen masarautar Haɗeja, musamman jama'armu da take wannan jiha tamu ta Jigawa. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Muna roƙon Allah ya sada mu da ku a aljanna Firdausi. Wannan ƙauna, wannan soyayya, wannan biyayya da ake mana, kamar yadda na faɗa, sai dai Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa.
Masu ruwa da tsaki a wajen taron sun yaba da gwamnatin jihar Jigawa bisa ingantaccen jagoranci, suna mai cewa ci gaban da ake samu a halin yanzu na sauya fasalin jihar zuwa mafi alheri.
Sarkin Musulmi ya umarce ni in miƙa godiya ta musamman da gaisuwarsa ga mai girma gwamna, Sarkin Haɗeja, domin tunatar da mu wannan rana mai tarin albarka. Yana la'akari da cewa duk tun daga waccan rana da aka yi wannan gwagwarmaya har zuwa yau, masarautar Haɗeja tana gaba-gaba wajen haɓaka addinin Musulunci. Bai manta da gagarumar gudunmuwar da wannan masarauta da gwamnatin jiha suka bayar ba da Aka yi taron kwamitin zakka na ƙasa a wannan masarauta da wannan jiha ta mai albarka.
Ran sarki ya daɗe, abin da muke roƙo shine yanzu mun shigo wani zamani, zamani na mutane ba sa son karatu. Saboda haka muna fatan wannan abin za a ɗan yi wani ɗan fim haka, yadda jama'a kowa da kowa zai ga tarihin Haɗeja, ya san cewar Haɗeja tsohuwar masarauta ce kuma tsohuwar gari ne mai tarihi. Saboda haka muna fata ga su controller, muna fata za ku shiga cikin wannan abu domin a yi documentary, visual documentary, yadda kowa zai gani yadda za a bar tarihi, 'ya'ya da jikoki su ma na baya za su zo za su gani.
Bikin ba wai kawai ya yi murnar wani muhimmin tarihi ba ne, har ma ya sake jaddada muhimmancin kare da adana al'adu domin amfanin al'umma masu zuwa.
Haka zancen yake, domin kuwa sanin al'adunmu na gargajiya yana da muhimmin tasiri, musamman ga mu 'yan bana bakwai. So masu kallo, a daidai wannan lokaci zan naɗa tabarman shirin, sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni Ruƙayyatu 'yar Naja'it nake cewa ku huta lafiya.